Muryar Dillara.
Sai ta kalle mu kaman kashi, kaman ba ɗan adam ba, ta wuce. Sai ranar ta ga dama shine za ta amsa gaisuwa.
Ba mu da hanyar da za mu iya samun kuɗinta da har za mu tafi da shi.
A wata 8 da na yi, mutum 17, 16 zuwa 17 suka bar gidan nan.
A kwanakin nan an samu cece-kuce a kafafen sada zumunta dangane da abin da ke faruwa a tashar Tozali TV, inda ta bayyana cewa wasu tsoffin ma'aikatanta uku sun bar aiki ba tare da sanarwa ba, tare da zargin cewa sun yi wuf sun riƙe wasu kuɗaɗen ofis a hannunsu. Sai dai a wani bincike da muka gudanar a Muryar Dillara, mun yi ƙoƙarin jin ɓangaren waɗanda abin ya shafa domin jin cikakken bayani kan lamarin.
Sunana Hawa Abdullahi Sarkin Rabi. Akan batun case ɗinmu da Tozali TV kenan, Maimuna Yaya Abubakar. Batu ne na bullying da cin mutunci da cin zarafi da zagi da rashin kyautata mu'amala, ga azabtarwa, ga abin da in aka zo za a ɗauke ka aiki, abin da za a gaya maka cewa iya aikin da za ka yi kenan, abin da za ka zo ka tarar daban, da faɗe-faɗen maganganu. Babu ranar da matan nan za ta shigo wannan ma'aikatar ba ta ci mutuncin wani ba, ƙarya ne. Muna da shaidu, ma'aikatan da suka tafi suna da yawa, wanda wallahi idan aka tuntuɓe su za su fito su faɗa. Ya kamata ta fito da shaidun inda muka ci kuɗinta, eh, yanda kuɗin ya fito daga account ɗinsu na kamfaninta zuwa account ɗinmu. Ya kamata ta fito ta faɗa inda za ta kama kanta kenan. Wai company fund da take magana, wai albashin watan 2 da ta biya mu, albashin da sai da muka ci wahala mata aiki ta biya mu, wai dan ba mu ba da notice ba, wai wannan albashin shine wai company fund wanda muka gudu da shi. Ni dai a iya zuwa na Tozali TV, ni Hauwa Abdullahi, a wata 8 da na yi, mutum 17, 16 zuwa 17 suka bar gidan nan. Kuma a lissafin da waɗanda suka daɗe da ita suka yi da suka zo suka bari, mutum 41 ne suka bar Tozali TV magazine a shekara guda. Matar da babu abin da ta sa a gaba sai zalunci, kullum a deducting kuɗi take, ka yi laifi baka yi ba sai ta cire maka kuɗi. Duk wannan abin ba a sa mana a term of service ba, ba mu san da su ba. Ta ce akwai mutane da yawa da suka tafi suna so, they want to speak out, amma suna tsoro, ba su da wannan ƙwarin gwiwa. Mu da muka fito muka yi muka defending kanmu a public, mu muka ba su ƙwarin gwiwa da su ma yanzu suka fara fitowa suna faɗan albarkacin bakin su, suna faɗan halin da suka shiga. Gida ne kaman kai ko prison kake, ka fi samun kwanciyar hankali fiye da wannan gidan.
Sunana Sa'adatu Bukar, ina ɗaya daga cikin waɗanda CEO na Tozali TV ta yi wa ƙazafi na cewa mun haɗa kai da ni da sauran abokan aiki na biyu mun tafi mata da kuɗinta. To ina so in tabbatar wa jama'a cewa wannan zance ba gaskiya ba ne. Hakkinmu ne muka karɓa muka tafi. Babu wani batun mun tafi mata da kuɗinta. Saboda ba mu ma da dama, ba mu da hanyar da za mu iya samun kuɗinta da har za mu tafi da shi. Sannan aiki ne wanda mun gaji da shi kuma muka ce mun ajiye, wanda ita kuma ta ce hakan bai mata ba. Ba yadda za a yi a ce in muna jin daɗi a gurin aiki za mu tafi mu bari. Ba ka da ikon yin komai na kanka. Zan ba da misali guda ɗaya. Akwai ranar da uzuri ya kama ni, bata san wani damuwan ne ya taso min ba. Na tafi ɗaki, na je na ɗan jima, aka zo aka ana surutun me yasa na jima. Wannan dai ba dai da ita direct muka yi ba, da PN ta ne, amma ita ne ta yi assigning nata. Me yasa na jima? Kuma a lokacin da na bar wannan office ɗin ba ni da wani aikin da zan yi. Na riga na gama ɓangare na na safe, na yi compiling news, na gama, na yi voice over news, na gama. Sai a cire maka kuɗi a cikin salarinka. While a lokacin da aka bamu wannan aikin ba a faɗa mana ire-iren conditions wannan ba. Kuma abu ne wanda ba a maka uzuri, ka saba yin abu, in ran da baka samu kai akan kari ba za a yi surutu. Abin ya ishe mu.
Sunana Zainab Muhammad Usman, ɗaya daga cikin former staff ɗin Tozali TV da ta yi wa ƙazafi kan cewa mun gudu mata da kuɗi. Saboda me? Saboda mun bar aiki. Aiki ne muke yi kamar jakai, mun ga ba za mu iya ba. Saboda me? Ma'aikata gabaki ɗaya sun gudu, mu uku muka rage presenters. Mu muke presenting news, muke presenting duka program ɗin gidan. Komai mu muke yi. Aiki ne muke yin shi daga safe har dare babu hutu. Aiki ne babu tausayi, ba imani, ba daraja ɗan adam. Ga cin mutunci, ga wulaƙanci. Saboda kawai muna aiki a Tozali sai ya zama kamar ta siya rayuwarmu ne gabaki ɗaya da lokacinmu. Abubuwan da ta faɗa a offer ba shi ba ne ba muka zo muka gani. Abin da aka faɗa maka daban lokacin interview, abin da ka zo ka gani daban. Amma a haka muka yi haƙuri, muka zauna, muka jure, amma me, abu ya ƙi ƙarewa. Ana nan ana nan, duk wanda ya zo dai wannan cin mutuncin da take wa mutane, za ta kira mutum ta wulaƙanta ka, ta ci maka mutunci, ta zage ka na uwa na uba.
Kowa irin wannan wulakancin bayan wahala aikin ya ga ba zai iya jurewa ba sai ya tafi. Matar za ta shigo ofis, ta ofis ɗinmu take wucewa. Za ta shigo, za a kalle ta, ina kwana ma, sai ta kalle mu kaman kashi, kaman ba ɗan adam ba, ta wuce. Sai ranar ta ga dama shine za ta amsa gaisuwa. Haka muka ringa mata aikin nan. Kai zaka nemo guest, kai staff. Guest ɗin nan ko ruwan sha ba a basu, baranta ne a musu kallon mutunci. Haka za mu sa kuɗi a waya muna neman guest, Allah annabi kira a waya muna roƙa su su zo mana mai program. In program ɗinka yayi failing, za a maka minus 5000. Tun ranar da sa kafa na shigo Tozali, complain, complain, kowa da abin da zai faɗa, kuma duk abin da aka faɗa ba wanda aka mata ƙarya. Haka muka ci gaba da yin aikin, duk sauran wanda suka zo a bayana duk sun tafi. Kuma su ma haka suka tafi, ko notice ba su bata ba. Da mun yi tun kafin azumi ma za mu tafi, saboda duk an tafi an bar mu. Mun hango wahalar da za mu sha da azumin nan, aka ki. Muka ce to ba damuwa. To a hakan ma muna yi ba ta gani. A hakan muna yi sai ta ga threatening, ta ringa threatening, tana blackmailing din mutum. Ni sau nawa tana ce min ai dama offer da ta bani 6 months ne, kafin 6 months za ta iya korana. A yanayin wulakancin ta, yanayin da na santa, na ce to tunda matan ta fara threatening na cewa kafin 6 months za ta kore ni, gwara ma in san inda dare ya mu. Su ma sauran abokan aiki na su biyun suka ringa complain. Muka ce to, muka nema kama fita, muka ce tunda kowa ya tafi ma ba za mu iya wahala ta ki karewa, tafiya za mu yi. A wannan azumin, ku duba, a wannan azumin mata wannan uban aikin, a wannan azumin ta biya mu kuɗin mu na salary mu one month, wai shi ne take so mu da mata da shi, shine ta mana wannan kazafin na cewa wai mun gudu da company fund bayan haƙƙin mu ne da ta biya mu.
A halin yanzu dai ana ci gaba da jin bangarori daban-daban kan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan daga Muryar Dillara.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labaru da dumi su.